Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Wasu Matan, wanda marubuciya Zainab Sardauna ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda bayan wani lokaci Kabir ya je ya samu mahaifinsa kan cewa yana son ya je gidan su Aliya ya nema masa izinin mahaifin Agla, yana son fara zuwa zance gurinta. Dr. Aishat duk wani bincike wanda za ta yi game da wurin da Haidar ya sauka ta kammala shi, har ma ta yi booking flight. Jirginta zai ɗaga gobe da safe insha Allah. Duk wani shirin nata ta kammala, har takardar neman izini ta tura a hospital. Yanzun haka waya take mom ɗinta tana gaya mata cewa gobe jirginta zai tashi, za ta wuce India. Cikin ɗan nuna damuwa mom ɗin tata take tambayar ta, da fatan kina lafiya baby? Ko likita za ki je gani? No mom, kin san yanayin aiki. Stress ya min yawa, kawai zan je na huta ne na ɗan wasu watanni. Daga can cikin wayar mom ɗinta ta ce, eh, hakan na da kyau baby, but wata nawa za ki yi a can? Ni ma I don't know, just kawai ki sanar wa Dad domin ba zan samu damar kiran nashi ba. Kuma idan na shigo Kano ba zan shigo gida ba. Okay, no problem. Ni ma cikin satin nan zan wuce Germany. Safe journey. Okay, bye mom. Love you so much. Ƙarfe 10 na safe jirgin ta ya ɗaga Sultan Abubakar na uku International Airport. Sai Kano ta Dabo, tumbin giwa. 2 hours jirgin ta ya yi landing garin Kano. Bayan wani lokaci jirgi ya ɗauke su sai New Delhi. Sun kwashe kimanin awa 11 jirgin su na yawo a sararin samaniya kafin ya sauka Indira Gandhi International Airport. Wata ƙawarta 'yar ƙasar India mai suna Sheila, 'yar addinin Hindu ce, ta zo ta ɗauke ta. Gaisawa suka yi da yaren Hindu, direct wani ƙawataccen hotel suka wuce mai suna Red Fox Hotel. Wani ƙawataccen room suka shiga bayan sun karɓi card na buɗe ɗakin. Already Sheila ta yi mata booking, komai da ke cikin room ɗin tsaf-tsaf yake, ba wani tarkace. Bathroom ta wuce kai tsaye domin ta watsa ruwa yayin da Sheila take saka mata kayanta a closet. Bayan wani lokaci ta fito daga bathroom, lotion ta shafa tare da perfume ɗinta mai sanyin ƙamshi. Shigar ƙananun kaya ta waɗanda suka kama jikinta yayin da ta ɗan tsakuri abincin da aka kawo daga hotel ɗin. Da yake ta saba da cin abincin ƙasar, bai wani bata problem ba. Cikin yaren Indiya suke magana yayin da Aishat ke cewa Sheila su wuce university ɗin da take karatu a can. Ta matsu ta ga hasken ruhinta. Nan Sheila ke sanar da ita cewa da wuya su riske shi a can yanzu. Ba don ta so ba ta haƙura. Ba da ɓata lokaci ba Alhaji Sa'id ya riski Abban Ramlat game da zancen da Muhammad Kabir ya zo da shi. Yana neman ya masa rakiya gun mahaifin Aliya. Abban Ramlat bai yi rejecting ɗin buƙatar mahaifin Kabir ba, suka tafi. Suka saka date ɗin da za su je. Su uku suka je, da Abban Kabir da wani abokinsa sai Abban Ramlat. Sun tattauna sosai akan maganar auren Aliya da Kabir. Sun tattauna akan maganar auren Aliya da Kabir ke so, amma sai dai Baffa bai amince ba. Ya gaya musu cewa shi ba zai yi wa ‘yarsa auren dole ba, amma muddin tana son Kabir ɗin shi ba shi da matsala. A taƙaice dai an ba wa Kabir damar zuwa zance wurin Aliya idan har Allah ya ƙaddara ya yi mata, falillahil hamdu. Idan kuma akasin hakan ne, su yi haƙuri. Haka mahaifin Kabir da amininsa suka koma gida suna yaba karamci da mutuntawar da aka yi musu a gidan su Aliya yayin da suka bar Abban Ramlat a can. Bayan tafiyarsu, su Baffa suka ci gaba da tattaunawa shi da Abban Ramlat, inda yake nuna masa cewa ba wai baya son yi wa Agla aure ba ne, amma yana son ta sami ilimi sosai, yana son cika burin ummanta a kanta. Shi kansa ya sani cewa aure shi ne hutu ga Agla saboda aikin gida da take ya mata yawa. Yana son ta samu hutu ita ma ta huta a rayuwarta. Sannan matsala ta biyu shi ne Kabir yana da mata. Da so samu ne ya kasance mijin Agla ita ce farko a gunsa kuma ita ce ta ƙarshe, duk da cewa ya san halin wasu mazan ba sa iya zama da mace ɗaya a rayuwarsu ko da kuwa sun maka alƙawarin hakan. Amma shi ya san cewa duk namijin da ya auri mamana ba zai samu wani ƙorafi ba ko kuwa ya ji son sake auren wata mata ba. Ya san yadda zama da kishiya yake, ya san yadda Halimatu Sadiya ta rayu a gidansa.
Ba ya son wahalar da umminta ta sha ita ma ta sha irinta. Duk da cewa shi da umminta auren haɗi ne. Kwantar masa da hankali Abban Ramlat ya yi tare da bashi baki har hankalin shi ya ɗan kwanta. Sannan ya nuna masa cewa iyayen Kabir mutane ne masu dattako da ilimin addini. Kuma Kabir yaro ne mai hankali da natsuwa, tabbas yana ji a ransa muddin Aliya ta aure shi ba za ta yi da na sani ba, zai riƙe ta da amana. Sannan a duniya ba abin da ya fi daɗi ga yaran zamani irin ka aura musu wanda suke so in har ya kasance mutumin kirki. Idan Allah ya ƙaddara cewa shi mijinta ne, sai ka ga Allah ya dasa soyayya a tsakaninsu, kuma karatu ba yadda matsala. Karatu ba shi da matsala, ko da auren za ta iya ci gaba da karatunta har ta kai matsayin da take buƙata insha Allah. Ba abin da ya fi alkhairi a yanzun Malam Yusuf. Ba abin da ya fi face mu rinƙa saka su cikin addu'a, Allah ya zaɓar mana abin da ya fi zama alkhairi a rayuwarsu duka. Sai bayan ƙarfe 5:30 sannan Abba Ramlat ya fito daga cikin ɗakin Baffa wanda Aliya ta share. Ta yi mishi tsaf, ta shimfiɗa masa tabarma, ta saka mishi turare, sai ƙamshi ke tashi a gidan. Ko'ina tsaf za ka gan shi. Bayan Abba Ramlat ya yi wa Inna Saude sallama tare da ajiye mata ɗan wani hasafi. Sannan ya wuce domin ya san halinta tsaf ba wuya take yi. Ya san halinta tsaf ba wuya ta ci masa mutunci ba, domin ba yau farau ba, ga shi ta ga baƙi har da motoci. Bakin garka Baffa ya raka Abba Ramlat ya shiga motar sai ya wuce gida. A cikin gidan kuwa Inna Saude ta kasa ta tsare tana jiran dawowar Baffa ta ji yadda aka yi kuma daga ina waɗannan baƙin suke. Daga ganin su ka san masha Allah akwai abin hannu. Tana nan tana jiran Baffa, su Ramlat suka yi mata sai an jima suka fita. A nan waje suka tarar da Baffa ya saka musu albarka suka kama hanyar Islamiyya. Shiru Inna Saude tai tana sauraron bayanin Baffa game da abin da waɗannan mutanen suka zo da shi. Ba wai ba ta fatan Aliya ta sami miji mai wadata ba ne, amma ta so a ce Salamatunta ce waɗannan alhazawan suka zo neman aurenta. Duk da cewa ta san muddin Aliya ta yi aure gidan masu kuɗi za ta wala fiye da tsammani, domin Salamatu halinta ta ɗauko da shegen wayon tsiya, amma za ta so ta rayu cikin wadata. Amma kuma meye abin damuwarta a ciki, ba dai za ta samu kuɗi ba? Falillahilhamd. Ɗan taɓa ta Baffa ya yi ganin ta lula duniyar tunani yake cewa lafiya dai ko na ga kin yi shiru? A cikin ransa kuwa yana fatan kar 'yan baƙin cikin nata su motsa, ta ce ba ta yarda da wannan abun ba. Ba tare da ya tabbatar da cewa mamansa na son yaron ba ko a'a. Juyowa ta ta kalle shi tana cewa ba dole na shiga tunani ba, kana neman yi mana asara, arziki na kusanto mu kana nisanta mu da shi. Ta yaya za ka ce sai ta kammala karatunta? Amfanin uwar mai karatun nata ke yi mana, kuma ai ta kai munzalin aure, idan ba ta yi auren ba me kake so ta yi? Kana wata maganar soyayya, ita wannan yarinyar ta ina ta san wata soyayya wacce a koda yaushe cikin hijabi da niƙabi take. Shin tsaya ma wai, ka ma taɓa ganin ta ta tsaya da wani saurayi ko ka taɓa jin labarin hakan? Ko dai uwarta ba ta yi auren soyayya ba ballantana ita. Ni dai in har ba ta son sa kawai a ba da aurensa da Salamatu. Ya fi, gwara ne mata auren da wuri da na bari ta aure samarin unguwar nan da ba su da sana'ar yi. Ko ni da na yi auren soyayya uwar mai soyayya ta tsinana min. Ita kuma sai ka yi ta barinta cikin gida har ta zama uwar mata ba mashinshini. Shiru Baffa yana sauraron zubar da Inna Saude ke yi, shi bai ga abin faɗa da habaici a ciki ba. Duk da ta wani ɓangaren ta faɗi gaskiya, amma shi ya ƙudurta a ransa muddin Agla ba ta son Kabir ba zai yi wa ‘yar tashi auren dole ba, ko da kuwa za ta yi shekara nawa ba aure. Yayin da Inna Saude ta sa a ranta cewa muddin tana numfashi da yardar Ubangiji sai an yi wannan auren. Domin ba za ta ga arziki kuma ta ga tsiya ba. Ga shi duk ya zo yana mata alkhairi, duk sanda ya zo yana mata alkhairi, ina ga ta zama surukar shi, domin dai duk yadda za a yi dole a dai kira ta da sunan uwar Aliya. Wani munafikin murmushi ta yi na ganin ta zama Hajiya Saude, ga ta zaune a cikin mota ana tuƙa ta. Sai kawai ta ƙyalƙyale da dariya. Kallonta kawai Baffa ya yi ya kau da kansa, yayin da yake mata addu'ar Allah ya shirye ta, ya rage mata son kuɗi a cikin zuciyarta, ya saka mata wadatar zuci. Duk wani bincike da ya shafi Dakta AMA game da wuraren da yake zuwa, Time ɗin da yake fita, Dr. Aishat Mas'ud Mai Nera ta gabatar tare da taimakon ƙawarta Sheila Kumar. A ko'ina yake tana da kusa da shi except makarantar da kuma gidansa. Da a ce da hali ko gidan nasa da ta shiga, but security na can ba daidai suke da na nan ba. Gidansa na da matakan tsaron da ba yadda za a yi ta shiga ciki, but duk hakan ba laifi tunda za ta iya ganin shi daga nesa har ta shaƙi ƙamshinsa. Kamar yadda abokanansa suka ba shi shawara ya dage da addu'a da kuma sadaka, yayin da yake saka malamai suna yi masa addu'a da kuma saukar Alƙur'ani. Maryama ba yadda ta iya, dole ta ɗauki shawarar mahaifiyar tata. Ta lura duk wani jidali, fitina da kuma haukar da za ta yi wa Kabir baya kula ta. Ga shi ya maida gidansu gurin zuwa, ko da yaushe yana can. Wani lokacin ma idan ya fita tun safe sai dare yake dawowa. Amma ta shirya tsaf domin maida Kabir a tafin hannunta kamar yadda yake a da, sai abin da ta ce yake yi. Don haka yau yana fita ta saka Ummanta ta turo mata ƙanwarta Nafisat ta yi mata gyaran gida tare da girki. Ba ƙaramar wuya Nafisat ta ci ba domin gidan ya yi kafurar dauɗar tsiya wacce ba ta da misali, musamman ɗakin Anty Gimbiya, wato Maryama. Domin shi na Kabir yana gyaran sa lokaci zuwa lokaci. Kicin ba magana, wasu kwanukan ma har sun yi tsutsa, wasu kuma sun bushe. Cikin ran Nafisat take cewa, wallahi Anty Gimbiya ba ƙaramar ƙazama ba ce, Yasin ya Kebi yana da haƙuri. Haka Nafisat ta kwashe lokaci tana gyaran gidan, sai 2 ta kammala, sai kuma ta dawo ɗaura girki. Tuwo da miyar ganye ta girka, gidan sai ƙamshi yake tashi. Misalin 6:30 ta kammala, ta zuba a warmers ta jera kan madaidaicin dining table nasu. Turaren wuta ta fara yi wa gidan da ɗakunan. Maryama ta amshe tana cewa, je ki kicin ki ɗibar wa Umma abincin ki biya muku da ki tafar muku da shi. Na ce to Anty Gimbiya. Tare da wucewa kicin, a raina na san ba aikin Allah da Annabi ba ne ta yi min. Bayan tafiyar Nafisat, Maryama ta warware ƙullin da ke zaninta, ta fito da ƙullin turarukan da ummanta ta amso mata daga gurin Boka Dajjal. Ta zuba turare har kusan kala uku a cikin kaskon turaren, ta yi ɗakin Kabir. Duka ta turare shi har toilet ɗinsa, sannan ta fito falon. Ta turare shi shi ma tare da tsakar gidan. Tana cikin turaren Nafisat ta fito daga cikin toshe hancinta da mayafin kanta take cewa, haba haba Anty Gimbiya, fi sabilillahi wannan wani irin banzan turare ne haka don Allah. Abu ba daɗin ƙamshi. Idan ka shaƙe shi sai kanka ya sara. Ban sani ba don ubanki. Kin san dai bana son shishshigi a lamurana Nafisat. Don haka ki kama kanki. Allah baki haƙuri Anty Gimbiya, daga tambaya sai zagi. Allah huci zuciyarki, amma gaskiya na faɗa, kuma yanzun bar miki gidanki zan yi, duk abin da za ki yi ki yi. It is better for you. Gyara jikinta ta ɗauki jakarta tare da kulolin da ta saka abincin a ciki, ta yi sallama da Maryam ta wuce. Nafef ta tara, bayan ta shiga ta yi masa kwatancen gidansu. Sannan suka tafi. Bayan Nafisat ta tafi, Maryama ta zauna tana chat tare da karanta pages ɗin da aka tura a group na littafin da take bibiya na kuɗi mai suna Na Fi Ƙarfin Kishiya. Bayan ta kammala karanta page ɗin ɗayan da aka tura, ta hau yin comment. Duk cikin littattafan da take karantawa ta fi son wannan book ɗin domin yana ba da wuta sosai. Sai misalin 8:30 ta tashi ta shiga wanka, ta yi alwala ta fara sallah. Magrib ta yi sannan isha'i, domin lokacin da aka yi magrib tana karanta littafin ne, ba za ta iya ajiyewa ba. Allah ya shirya. Bayan ta kammala sallar, wacce ko minti 5 ba ta yi tana yin ta ba, ta cire hijab ta wuce gaban mirror. Gaba ɗaya ta game jikinta da turaren gurin Boka Dajjal. Sannan ta yi na tsugunno, sannan ta saka wata arniyar sleeping dress. Ta dawo falo ta hakimce tana taunar cingom tana danna waya. Mantawa ta bata saka magani a cikin abincinsa ba, ta yi sauri ta je ta barbaɗa. Sannan ta dawo ta zauna. Ko minti 30 da zama bata yi ba ta ji kukan motarsa ya dawo. Gyara zaman rigarta ta tana ɗan janye ta ƙasa yadda za su ɗan fito su ɗauki hankalin shi. Da bismillah ya shigo gidan tare da addu'ar shiga gida. Wani irin ƙamshi wanda ba zai iya tantance tsakanin ƙamshi ko wari ba ya bugi hancinsa. Sai da kansa ya sara, cikin sauri ya lalubo addu'a ya rinƙa yi. Yana ƙarasawa harabar gidan. Mamaki, al'ajabi duk sun cika zuciyar Muhammad Kabir. Addu'ar ma ta suɓuce a bakinsa, sai a zuci yake yi, wai yau gidansa ne ko kuwa ya yi ɓatan hanya? Bai kammala tunanin ba ya ji Maryama a jikinsa, yayin da bai san time ɗin da ta iso ba, kawai ji ya ta yi hugging ɗinsa tana cewa, "Welcome home, My Habibi. Suman tsaye yana kallon ta ba tare da ya mayar mata da martanin rungumar ba. Ita kuwa bata damu ba domin ta san dole ne ya shiga shock, amma sai ta fuske kamar bata san yanayin da ya shiga ba. Kiss ta sakar masa a kumatu da kuma lips ɗinsa tare da jan hannun shi tana cewa, "Mu je ciki ka watsa ruwa. Na san ka kwaso gajiya." Da uhum ya bi ta domin ya ma kasa magana. Ji yake yi maƙogwaronsa a bushe, ga sarawar da kansa ke yi masa, ga kuma mamakin gimbiyarsa na neman kashe shi. Direct ta ja sa zuwa ɗakinsa suka shiga, ta zaunar da shi kan gadon tana cire masa takalmi da safa. Da ƙyar ta bari ya shiga toilet domin watsa ruwa. Ji take wani abu na fuskarta, tabbas ta yi missing ɗin shi ba kaɗan ba. Da ƙyar ya ja ƙafafunsa ya wuce toilet, a ransa kuwa tunani ne kala-kala. Bayan ya fito ne ya saka riga da wando mara nauyi. Yana cikin saka turare ta shigo cikin ɗakin. Ɗago kan shi yayi ya kalle ta, idanunsa suka shiga cikin na juna. Wani irin abu ya ga yana fitowa daga cikin idanunta izuwa nasa. Da sauri ya kauce yana karanta "A'udhu bi kalimatillahi tammat min sharri ma khalaqa." Hannunsa ta kamo tana cewa, "Abinci ya zama ready, yayana." Ta ida da kalma cikin salo mai jan hankali. Bin bayanta ya zuwa madaidaicin dining ɗinsu. Serving ɗinsa ta fara yi a plate, dama ta saka nata tun ɗazun kafin ta sa magani ciki. Ita da shi duk wani iri suke ji har ta manta rabon da ta girka masa abinci ya ci. Duk da wannan ba ita ta girka ba, amma ko girkin ta mance rabon da a yi shi a gidan, sai dai na siye. Tun bayan aurensu da watanni ta daina girki, ganin cewa ta mallake shi yadda take so, sai abin da ta ce. Shi kansa baya son ya ga tana aiki, wanke-wanke da shara duk. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Mama Al'amin.